Idan za mu duba sahihin ko kuma gaskiyan al'amarin nan, kana ganin fidda irin wa'annan kuɗin da kamar yadda ka faɗi da kuma irin wannan magana da ita asusun ba da lamuni ta duniya ta fito ta yi, kamar in mun ɗauki magananka, ya yi daidai da lokacin da ya kamata su yi wannan maganan, ko a tun lokacin da abin ke faruwa ya kamata su yi wannan maganan, yadda za a samu a san shin wannan ita ya dace a ce ta ga an yi hakan ba ta faɗi ba sai yanzu, ko dai a'a, ya kamata a ce dama sai ta ga an cire kuɗin ba a yi amfani da shi kamar yadda ake tunanin za a yi amfani da shi ba sannan za ta yi magana?
To ai kamar da na gaya maka, wannan duka wato ihu ne bayan hari. Ba yanzu ya kamata ta yi wannan maganan ba. Kamar da na gaya maka, maganan da ta yi fa ta jawo wa ƙasa surutu ne kawai. Za a yi surutu ne kawai. Kuma ɗan ƙasa ma yanzu ma, bari in tambaye ka ma, ɗan Najeriya ma idan ya ji cewan gwamnati ta kashe kuɗi har tiriliyon 200, me ɗan Najeriya ya isa ya yi?
Kuma me ya gani ma?
Me ya gani? Ko da ba a kashe kuɗin nan ba, za a bashi kuɗin ne? Me kuɗin zai mishi amfani? Da waɗanda suke aiwatar da harkokin kuɗi, da masu sama kuɗaɗen ido, da masu fitar da kuɗi, da waɗanda kuɗi yake shiga asusunsu, su ne kawai suke samun, wato su ne kawai suke samun amfani waɗannan kuɗaɗen. Amma gaskiya ni a gani na, ɗan ƙasa shi waɗannan kuɗi ba su da amfani a wajensa, saboda ko ga su nan ba bare ga amfanin su ba, an kashe su ba abu. So ina an asusun ba da lamani ta duniya, IMF, tana surutu ne kawai. Inda tana son Najeriya, kamar da na gaya maka, da gaske, da duk lokacin da za ta ba Najeriya bashi, da ta ba Najeriya bashi on condition. Condition, abinda nake shewa da Da sharaɗi.
condition, sharaɗi.
Yawwa, da sharaɗi. Za mu ba ku bashi dala kaza, amma idan muka ba ku bashi dala kaza, muna so mu ga hanyar Kaduna zuwa Abuja ku gama shi. Duk wata federal road a Najeriya inda ake samun accident, mutane suna mutuwa, babu hanyar nan, mu ga hanyoyin nan duka kun sun gera su. Kuma ko kuma a ce to muna so mu gani kowane state capital a Najeriya tana da hanyar jirgin ƙasa, hanyar dogo. Idan muka ba ku wannan kuɗi, idan har kuma muka ba ku kuɗin nan, muka gani bayan shekaru kaza mun je ba mu gani ba, to bara mu sake ba ku kuɗi ba. Kuma duk inda ake ba ku bashi a Najeriya, za mu bi mu rubuta petition, mu faɗa Najeriya ba ta aiwatar da kuɗaɗen da suke karɓa bashi, ko an ba su ma sharholiya kawai ake ɓatar da kuɗi kawai a banza, suna sace kuɗi. Mu za mu gawa duniya a daina baku wannan ne muka gane cewa za mu gane cewa da gaske suke yi, suna son Najeriya, suna son cin gaban Najeriya. So amma irin wannan surutai ni ina gani ba su da ma amfani, ba su da ma amfani. Kamar da na gaya maka a baya, yanzu Atiku ya zo ya yi wannan magana. Wannan maganan da ya yi kawai ya gaya wa 'yan ƙasa ga abun da yake faruwa da dukiyansu, ga an kwashe musu dukiya, ba a yi aiki da shi ba, an sashi kuɗi ne, amma kuma ba abun da ɗan ƙasa yake zai iya yi. Shi ma za ya yi magana ɗin, magana ne kawai.
Babu wani abun da
amma ba wani action da ya yi. Yanzu ɗan Najeriya fa abun da yake so, yana son maganan da za a yi kuma a magance matsalar da yake ciki. Yan Najeriya na cikin wani matsala. Matsala ta farko, akwai rashin tsaro. Mun san akwai jihohin mu da yawa a Najeriya waɗanda suka dawo no go area, baka isa ka je wajen jihohin ba. Ba sa zuwa gona, yaran su ba sa zuwa makaranta, kasuwannin su an daina zuwa. Saboda idan mutum ya je, za a ɗauke shi ne a koma ana cinikinsa kamar cinikin akuya. Mun san akwai waɗannan jihohi. To irin waɗannan matsalolin ne ɗan Najeriya yana so gwamnati ta zo ta magance mishi shi. Ka gane? Kuma tattalin arzikin Najeriya baya tafiya yadda ake buƙata. Businesses da yawa sun mutu a Najeriya. Darajar naira ya dawo, naira ya dawo baya da daraja a duniya. Za a cika maka da naira nan jaka ka je da shi kasuwa, amma ba za ka saya abu Abun kirki, ko leda bag ma zai iya riƙe abun da za ka saya.
abin kirki ba.
Ka gane? To irin waɗannan matsaloli shine yake damun ɗan Najeriya. To yanzu duk maganan da ka gaya wa ɗan Najeriya, shi ba abu ne wanda Zai ce ka ankarar da shi ko kuma ka taimake shi ba. Shi damuwan shi daban ne, ba irin wannan nan surutai shine damuwan ɗan Najeriya ba. A'a, a magance mishi matsalar da yake damunsa. Kuma kamar da na faɗa, gwamnati ita ya kamata ita kuma idan aka yi wannan magana ta fita ta kare kanta. Gaskiya a gwamnati tana da mutanen da ake biyan su albashi, ake ba su allowances. Su aikin su shine idan ɗan ƙasa suka yi ƙorafi akan abubuwan da yake faruwa, musamman ta cin hanci da rashawa, abun da suka gani gwamnati tana yi musu laifi a kai, akwai waɗanda gwamnati take biyan su kuɗi, su ne za su fita su yi ma 'yan ƙasa bayani. To su ne ya kamata yanzu su fita su yi ma 'yan ƙasa bayani, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, saboda gwamnati tana da abun da ake kira accountability. Accountability, duk abun da ɗan ƙasa yake buƙata, ku fita ku yi mishi bayani kawai. Ta haka ne za su wanke kansu. Amma kawai wannan abubuwan da IMF take magana da maganar da Atiku ya yi magana a kai, kawai da ya gaya wa 'yan ƙasa ga abubuwan da yake faruwa da dukiyansu, amma kuma 'yan ƙasa ba su da maganin abubuwan. Shi ma da ya yi magana baya da maganin abubuwa. Amma kawai don gwamnati idan da gaske take yi, tana yin mulkin nan saboda mutane ne, kuma mutane take mulka, kuma dukiyar da take ɓatarwa na jama'a ne, sai su fita su yi wa jama'a bayani yadda suka yi, yadda gwamnati ta yi da kuɗaɗensu, inda aka ɓatar da kuɗin, ga kuma amfanin kuɗin da aka ɓatar akan rayuwar ɗan Najeriya. Kuma zargin da ake yi, sun karɓi kuɗin da ya fi level kaza, wannan kuma in za su ƙaryata su ce a'a, ba haka ba ne, ga abin da muka yi, wannan duka a wajen su za a ji. Za su yi magana, ba za su yi magana ba, amma dai ɗan ƙasa yana so ya ji daga wajen su ya aka yi.
To wasu suna ganin kamar wannan magana da shi Alhaji Atiku Abubakar da kuma Bankin Bada Lamuni ta Duniya ta yi kamar wani abu ne wanda ya kamata a ce Najeriya ta shiga taitayinta, kuma ta ma fuskanci cewa tana cikin wani mawuyacin hali, don akwai waɗanda suke kamanta abin da kamar kai ne kai ajiyar wato kayan abinci, sai ya zamanto a ƙasa ka shigo ɗakin da ka ɓoye kayan abincin nan, sai ka ga wani ɓera ya shigo, ko kuma sai ka ga an ɓula wato buhun nan ta ƙasa, ana zazzaga ana zazzaga ba tare da ka sani ba. In har kai magidanci ne wanda kake da kishin wannan abin da ka tanada, ko kuma kake da kishin gidanka, dole ne hankalinka ya tashi, saboda idan har an fara haka, wata rana sai ka zo ka buɗe ɗakin nan ka riske baka ga komai ba sai buhu. Baka ganin wannan wani ƙalubale ne babba wanda ya fi duk wasu ƙalubalen da muke fuskanta, wanda ya kamata a ce an mai da hankali? Saboda in ba a mai da hankali an toshe ire-iren faruwar irin wannan abun ba, wata rana za ka wayi gari, tunda Najeriya ba mu da kunya, a ce kaf ba yanzu an ce wani kaso aka ɗauka ba ko kuma aka ware, sai an zo an ce ɓannar da aka yi ya wuce tunanin mai tunani. Baka tunani ya kamata hankalin 'yan Najeriya ya koma kan wannan al'amari?
To ai ita gwamnati a Najeriya, tun da dai ana magana akan badakalar da gwamnati take yi ne. Wannan badakalar kuma ƙwararru ne suka fita suka yi revealing nashi, ma'ana suka fitar da asirin, tunda su dama aikin su suna duba, suna sama ƙasashe ido, musamman ta fannin tattalin arziki. Sun ga haɗarin da yake biye Najeriya ne, kuma sau da yawa suna magana akan Najeriya fa tana dab da har gurgujewa ne ko Rushewa ta fannin tattalin arziki.
Rushewa.
So da yawa suna ba da wannan alert. So amma mu gani, ita gwamnati tana ɗauka ne? Ita gwamnati ya kamata ta ɗauka idan aka gaya mu. A Najeriya nan fa muna da ƙwararru da yawa. Yanzu tsohuwar ministan kuɗi a zamanin Jonathan, Okonjo Iweala, tana daga cikin manyan mutane a duniya waɗanda suka san Yawa, ita ƙwararriya ce ta fannin tattalin arziki.
ƙwarewa tattalin arziki.
So da yawa tana ba Najeriya shawara akan a daina kaza, a yi kaza, in ba a yi kaza ba, zuwa wani shekaru gwamnatin Najeriya ko biyan albashi ba za ta iya yi ba in dai abubuwa suna tafiya haka. So da yawa tana faɗa, tana cewa kuɗaɗen da Najeriya take kashewa a guda a wajen wato na Na gudanar da ayyukan gwamnati, kuɗin da take kashewa yana yawa. Ya kamata a zabgare kuɗaɗen nan a rage su, wato cost of governance. Yadda ake gwamna zaka ga zai haɗa ayarin motoci 30 yana tafiya da shi kaɗai. Faili na wannan motocin kawai, man da motocin nan za su sha kawai, zaka a wata idan aka yi maka lissafi ya isa ya magance matsalar kiwon lafiya a wannan jiha.